Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci cryptocurrency kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Yau muna tafe da bayani dangane da yadda mutane za su yi amfani da Binance. A farko dai abin da ake bukata shine Binance ɗinka ya zama da cewa is verified. Abubuwan da suke bukata na yi bayani a baya. Na farko, identity ɗinka shine ya zama da sunanka daidai, akwai BVN, sannan kuma akwai national ID card wanda a da sun cire shi amma yanzu sun dawo da shi, which is very important mutane su gane shi, su san yadda ake amfani da shi. To alhamdulillahi, na buɗe wani sabon account ne da wannan domin in nuna muku yadda ake amfani da ainihin wato shi wannan Binance ɗin. In kuka duba nan wajajen entirely, za ku ga cewa yana kan lite ne. To zan cire shi daga lite ya koma asalin wato babba, ya zama ya koma pro kamar yadda kuke gani a sama yadda ya nuna muku a haka. So abin da nake so ku fara gani shine a nan wajen is very important. Za mu fara bayani ne daki daki har zuwa lokacin da za ku kai mataki da kun iya yadda ake amfani da wato Binance ɗin gabaki ɗayan shi. Da farko dai, idan za mu yi bayani akan Binance, za mu fara dubi ne zuwa ga wato ita Binance ɗin da kanta wanda na yi bayani a baya da sauransu. Idan muna nan Najeriya, zan yi mana bayani ne best kamar yadda za mu fahimci Binance a wato nan Najeriya ta hannun wato abubuwan da ya kamata ku kula kuma sannan ku ƙara sani dangane da ainihin wato wannan Binance ɗin. So abu na farko shine, a duk lokacin da kuka shigo cikin Binance, za ku ga akwai ɓangaren da aka sa mai wato wallet kamar yadda kuke gani a nan wajajen. An rubuta wato wallet kamar yadda kuke gani a nan wajajen. A nan wajajen an rubuta wallet. So I'm very sorry, bari na ɗan anshi wani waya, I'll get back to you. Alhamdulillah, akwai abubuwan da na faɗa muku wanda ya kamata ku san da su, ku gane kuma yadda za ku yi amfani da su. Abu na farko da na yi bayani a baya, which is abin da nake tunanin cewa jama'a yawancin ku za ku fahimce su, wasu kuma wani ba za ku fahimce shi ba. So now idan ku zo kan ɓangaren wato abin da ya danganci wato BTC, za ku ga gashi nan a nan wajajen. In kuka ga yana nuna muku red, wato kasuwa na faɗuwa ne kamar yadda kuke ganin wannan red ne. Idan ya nuna muku blue plus, za ku ga plus a farko ta zo muku da alamar plus ɗin nan, wato daidai nan wajajen za ku ga cewa plus 12. To yana nuni da wannan coin ɗin ya yi appreciating in the last 24 hours, ya yi appreciating inda ya kai 12% to 13%. Sannan muka duba Ethereum, gashi nan wajajen, wato wannan wajen shine yake nuni da Ethereum 0.81, in the last 24 hours ya yi appreciating 0.81%. Sannan muka duba wato shi shugaba ga baki ɗaya, wato BNB, wanda yake ɓangaren na Binance, wanda kuma su ne masu kamfanin, ya yi appreciate, ya yi decreasing da minus 1.11%. So a cikin hot, idan kuka ga an sa wannan hot ɗin, yana nuni da cewa wato abubuwan da mutane suka fi raja'a ko kuma suka fi sanya kuɗi ko kuma aka fi maganganu a kan shi. Kun ga na farko akwai BNB, sannan kuma akwai na biyu wato BTC, sannan akwai na uku wato Ethereum, sannan TWT, akwai Sol, wanda a Sol ɗin nan gashi ya dawo 13.58 US dollars, which is abubuwa ne. Sannan kuma akwai gainers. Idan kuka shigo ɓangaren gainers, za ku ga cewa abu ne waɗanda suka samu wato percentage, suka increasing na percentage ɗinsu. Ɗaya daga ciki akwai SFE, sannan akwai MDX, akwai kuma wato C98, akwai SXP, akwai BTS, akwai MDX, akwai TWT, akwai VGX da sauransu. So duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suka yi appreciate in the next 24 hours da ya faru, wato last 24 hours. Sannan akwai losers. Losers ɗin nan ɗaya daga ciki shine akwai FTT, shine number one, ya yi faɗi da 26.83% the last 24 hours. Sannan akwai SRM, akwai Voxel, akwai ATA da duk sauransu. So dukkanin waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suke very important entirely da ya kamata ku sani a nan wajajen. So duk su idan ka shigo cikin market, za ka yi kai amfani da waɗannan abubuwa domin tracing na ina ne kasuwa take so ta bi, kuma me ya kamata ka yi domin ka samu kuɗi dangane da wannan kasuwa wuce yawwa. Sannan kuma idan muka dawo nan gaba, saboda cewa nan wajaje ne, wannan ɗan abun nan da kuke gani wani logo ne na tallace-tallace da Binance take gabatarwa, wanda wasu sun san shi, wasu kuma ba su san amfanin shi ba. So amma tunda dai koyar da ku nake, za mu bar shi ne a matsayin kowa bai san wannan abun ba, illa yanzu ne ake ƙoƙari a yi amfani da shi domin mutane su gane mai. So duk abin da ku gani a wajen nan is important. Abin da duk ku gani ya zo a cikin wato irin wajajen nan is very very important a cikin wato wannan Binance.
So abin da yake nuni nan shine tallace-tallace me Binance take so ta gabatar, wani talla za a yi. Kun ga Binance BTC with zero fees, trade now. Za ka iya kai trading Binance with zero. How to become a Binance VIP, frequently asked question. Akwai VIP na for all a Binance users, akwai Binance Academy da sauransu. Dukkanin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke za ku iya ganewa waɗannan ɓangarori ne na tallace-tallace. Sannan muka zo wajen more, wato nan wajajen wajen more, za ku ga shi ma ɗin yana da wasu abubuwa masu ɗan yawa dangane da shi. Idan muka zo wajen more, za ku ga akwai wajen send, auto swap, swap farming, akwai DeFi staking, akwai Binance NFT, akwai Binance Academy, akwai Simple Earn, akwai Earn da sauransu. Sannan muka yi ƙasa muka fara swapping, akwai transfer, akwai buy crypto, akwai recurring, akwai deposit fiat. To a cikin waɗannan abubuwan duk zan ɗauko muku waɗanda suke very important, waɗanda idan kuna yin trading dole ne ku zo ku yi amfani da su wajen ganin cewa kuna samun kuɗi a ɓangaren abin da ya danganci wato wannan Binance ɗin. So abin shine ɓangarorin da muke yanzu muka fita, mun fito daga ɓangaren wato home page. Sannan kuma akwai sauransu da ya kamata a ce mai bayani akan su, which is insha Allah a gaba za mu yi bidiyo akan yadda za ku yi amfani da dukkan waɗannan abubuwa domin ku fahimce su daki-daki akan tsari. So now idan muka dawo nan ƙasa, za ku ga cewa akwai wato akwai trade a ƙasa. I'm very sorry, bari na abin nan ɗin shi. Akwai wajen da aka rubuta trade kamar yadda kuke gani a nan wajajen. Bari na ɗan mai da abin nan sama. Akwai nan wajajen za ku ga an rubuta trade na nan ƙasa, wato wajen can an rubuta mai trade. Duk inda kuka na shiga shine trade. Idan ka zo ka danna wajen trade ɗin nan, shine zai baka, ko kuma na kusa da shi shine futures kamar yadda kuke gani haka. Akwai kuma wallet, akwai kuma abin da yake nufi da market. So wannan shine market. Akan market za ku zo akwai favorite, akwai spot da sauransu. So waɗannan su ne abubuwan da suke cikin kasuwa waɗanda ake sanya musu kuɗi ake trading ɗinsu na wato yau da kullum. So sannan kuma akwai home, muka da home shine wannan wajen. So insha Allah za mu ɗauki bayani akan wani guda ɗaya, za mu ɗauko mai muku bayani ta yadda za ku fahimce shi a ɓangarori wato abin da ya shafi wannan Binance da yardar Allah. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Don nan nake cewa sai an jima on trading, happy trading, bye bye.